أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi bayan Allah, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Bayan wannan, kamar yadda aka ga unwani, za mu tura sako na biyu mai taken arraddu ma'a tahaddi, raddi tare da tura ƙalubale zuwa ga Muhammad na Suleja, zama na biyu insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na faɗa, za mu yi masa zama ɗaiɗaiɗaiɗai guda biyar. A jiya mun yi zama na farko, zama ne wanda ya yi tsokaci da wayar da kan al'umma akan mafuskanta da matafiya da inda wannan matashi ya saka gaba da kuma kalan da'awar da muke da ƙalubale a kanta. Insha Allahu ta'ala, yau za mu yi magana ne cikin abin da ake zarginsa a kai, wanda yake makalewa da ita da sunan addini, shine magana akan jihadi. Da zaran an fara magana, duk wani malamin da zai fito yi magana a kansa ko ɗalibin ilimi, sai ya siffanta shi ya ce kafiri ne, yana so ya hana jihadi. To muna so mu ji wannan jihadin wayya ya take ne a mahanga na malaman sunna. Shin jihadi a musulunci fardu kifaya ce ko wajibi ce? Wace jihadi ce take matsayin wajibi? Wani jihadi ne yake matsayin fardu kifaya? Wannan abu ne da ya kamata ɗaliban ilimi su san wannan. Kazalika wanda suka fi malamanka ilimi a baya, dan kai ba mata kai ake yi ba, kai baka ma fahimci ma karatun ba tukunna. Malamanka waɗanda suka ɗaura ka akan wannan dashen, wanda suka fi su ilimi, irin su Ibn Jauzi a cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya kasa kaso na ilimi akan jihadi kusan kaso guda huɗu. Za mu ji kowane jihadi yaya matsayarta yake, kuma wani jihadi ne yanzu yake kan 'yan Najeriya wanda ya kamata su yi a halin da suka samu kansu a ciki. Sannan kai wanne kake so, menene manufanka, ina kake so ka cimma, da'awarka yaushe aka fara saninka? Shekara 1 ne zuwa 2. Allah bai turo mana kai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo shi da annabci, sai da yi shekara 13 yana yin da'awan kafin tukunna ya tashi yunkurin farko kare kai ne ma. Har Allah na ba mu labari a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labarin yadda wato ainihin sahabbai suka fito, sun fito da niyan su kwaci kaya ne su koma gida, sakamakon ya maye gurbin abin da aka ƙwace musu a Makka lokacin da za su yi hijira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta'a dabira al-kafirin liyuhiqqa al-haqqa wa yubtila al-batil walau kariha al-mujrimun. Sai ce: iz tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al-mala'ikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'inna bihi qulubukum wa man nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Har zuwa ƙarshen aya, zuwa lokacin da manzon sallama idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu, zuwa ƙarshe. Allah madaukakin sarki da ya bayani akan wannan. Mahallin shahid, wannan karatun yau za ta wayar maka da kai ne, saƙon ya kai maka. Damuwar mu shine ka ‘yantu ‘yantuwa na ilimi, ka tsaya ka ɗauki karatu tukunna kafin tukunna ka kai mazafin kan da kake so ka shiga. Saboda haka za mu ji abin da ya faɗa. Daga nan kuma insha Allahu ta'ala sai mu wato ainihin ɗaura dangane da abin da saƙon da ya faɗa insha Allahu ta'ala.
Amma kamar da mai kallo zai gani,
Bayan ya dawo karatu, ya yi magana cikin abin da aka tume shi akwai jihadi.
Yau ne muka dawo karatu insha Allah, kamar da muka alƙawari.
Kamar yadda yawanci mutane sun san abin da ya faru a baya, an samu wasu gangamin malamai na 'yan dimokuraɗiyya da suka kai mu wajen gwamnati cewa ƙorafai kala-kala. To akwai wata organization da ake kira Bureau Legal Affairs ta nan Suleja, kai ta Niger State Terminal. Wata gayyace mu cewa suka ƙara aiko wata takarda cewa ai ina da alaka da Boko Haram.
Subhanallah.
Wata takardan kuma suka ƙara aika wa kwamishina na 'yan sanda na Minna, suke ce masa wai ina sukan demokradiyya kuma ina zagin malamai, sannan ina koyar da jihadi.
To, wannan shine abin da za mu tattauna a kai, don kowace magananka da kai ta nukuta ce mai cin zaman gashin kanta. Magana akan jihadi, an ce wai kana koyar da jihadi. Kaya ba jihadi kake koyarwa ba. Yawa, kana da wata manufa dai, kana yunkurin koyar da ta'addanci dai. Amma idan jihadi ne wanda ya zo a sunna, bari mu baje maka karatun ka ji yadda ake yin jihadi na sunna, yadda sunna ya zo da jihadi. Yawa, wannan shine karatunmu insha Allahu. Ina fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu wajen faɗin daidai, ya sa duk abin da za mu faɗa Allah ya riko da harshen mu, Allah ya raba mu da zamiya, Allah ya sa duk abin da za mu faɗa mu maka adalci, mu sanya ka a mizani na ilimi, wanda ilimi ya tabbatar mu tabbatar da shi, inda ya tabbata da kuskurenka mu tabbatar ma da kuskurenka, inda yake bukatan ka koma makaranta, ka koma makaranta ka je ka yi karatu. Allah ya samu wanye lafiya. Kafin in je zuwa ga wato ainihin kashe-kashe da Imam Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, bari mu ji magana akan jihadi. Wai menene jihadi ka? Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid ya tattaro wasu maganganu wanda ya yi magana a kansu dangane da jihadi. Ya yi ishara akan cewa hukumul jihadi fi sabilillah, hukuncin jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah. Shi aljihadu fi sabilillahi fardu kifaya. Jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah fardu kifaya ne, kai na Suleja fardu kifaya ne. Idan aka samu wasu suka ɗauke ma wasu, to falillahi alhamdu. Ba wai kiran da kake yadda kowa ya zama aikinsa ba kenan, ba haka ne abin da musulunci ya koyar da jihadi ba. Idza qama bihi man yakfi saqata anil baqin. Idan aka samu wasu jama'a, wasu tawaga suka tashi domin su yi jihadin nan, to babu shakka ya faɗi akan tsora. Wa yajibu al-jihadu ala kulli mustati'in fil halati al-atiya. Jihadi yakan zamo wajibi ga duk wanda ya samu dama akan halayya kaman haka, halayya guda huɗu wanda malamai suka yi ishara akai. Hali na farko suka ce iza hadara wato ainihin saffil qital, idan ya zo ya samu kansa a cikin sahu na fagen yaƙi, an tunkari musulmai, faɗa tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, kamar yadda aka yi yaƙi tsakanin wato ainihin harbus salibiyya na baya, yaƙuƙuka da aka yi su kuma wanda Abubakar ya fito har da Umar da Usman da sauransu. Matukar ka samu kanka a cikin wannan da kuma irin yaƙin da Usman bin Fodiyo ya yi, to wannan wajibi ne ka tsaya akan safin musulmai. Sai ya ce izastaqarra al-imam annas istinfaran amma, idan ya kasance wato ai izastanfara al-imam, idan liman, idan wato ainihin jagora ya tsayar da kai akan ka tsaya akan tafi da wato ainihin akan tsayuwa wajen kare addini, kuma ga jagora na shugaba wanda shine kwamandan ku akan wajen tafiyar da wato ainihin jihadi din, to wajibi ne akan ka ka tsaya. Sannan iza hadara baladuhu aduwuhu, idan aka samu abokan gaba suka tunkari garinku da niyyar su yaƙe ku ko su wargaza garinku ko su wargaza ƙasanku, to wannan jihadi wajibi ne akan ku. Sannan iza uhtija ilaihi nafsuhu fil qital ka tabibin wa tayyarin wa nahwihima, idan mutum ya zamana ya kashin kansa ya buƙaci tsayuwa domin ya je yin wajen jihadi din, Kamar shi likita ne, kamar shi mai dafa abinci ne ko ita mai dafa abinci ce, saboda bukatuwa da za a yi ga waɗanda suke tafiya wajen jihadi din, to wannan babu laifi akai, mutum zai je. Allah madaukakin sarki na faɗa ya ce infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum. Ka duba ka gani, Allah madaukakin sarki sai ce ku fara jihadi da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kawunanku, fi sabilillah, wajen ɗaukar kalman Allah. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi yafi muku alkhairi ko kasance kun sani. Allah madaukakin sarki yayi ishara akan wannan. Jihadi ba kawai tana nufin mutane a masallaci, mutanen garinku musulmai, dan kawai an zo an dasa musu demokradiyya a cikin su dukka kafurta suka ɗauki makami a kansu ba. Wannan ba shine jihadi ba. Yawa kafuran da kuke zaune da su ba su takale ku ba, ba ku takale su ba, suna addinin su, kuna naku, sannan kuma kuna yin wa'azi a cikin su, wasu suna karɓan addini. To ka ɗauki cikin makami akan wa za ka ɗauka? Akan wa za ka ɗauki makami a cikin wayannan? Allah madaukakin sarki ya ce wa qatilul mushrikina kaffatan. Allah ya ce ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu, kama yuqatilunakum kaffa, kamar yadda suke yaƙan ku su ma na bai ɗaya. Wa alamu, ku sani, anna Allah ma'al muttaqin. Allah madaukakin sarki yana tare da masu jin tsoron sa. Da haka wannan ya saka malamai suka ce ahkamul mujahidina fi sabilillah, akwai hukunce hukunce a zube dangane da hukunci na abin da ya shafi wato ainihin jihadi wajen ɗaukar kalman Allah. Aljihadu fi sabilillahi taratan yakunu wajiban. A wasu lokuta jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah wajibi ne, bin nafsi, da rai, wal mali, da dukiya, fi halil qadiri, a wanda yake da hali irin na maliyan na dukiya, wa badaniyan, da kuma na jiki. Da haka sai mutum yana da ƙarfi na dukiyan da zai yi da dukiyarsa, sai yana da ƙarfi na jikin da zai yi da jikinsa. Ya ce wa taratan takunu wajiban bil mal dunan nafs. A wani lokaci takan iya zama da dukiya ne babu rai, dukiya ne babu rai, kai fa kaifi ɗaya kake koyarwa saboda wata manufa da kake ɗauke da ita a cikin ranka. Dunal mali fi hali man la mala lahu, ga dukkanin wanda bai da dukiya, to fa shi a wannan yanayi babu shakka to shari'a tana duba shi a matsayin zai ɗauki ransa kenan. Mai dukiya zai saka dukiyarsa, mai rai kuma zai amfani da ransa wajen tabbatar da addinin Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa qatiluhum, Allah ya ce ku yaki waɗanda suke kafurai ne, hatta la takuna fitna wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah, wa yakunu ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa ala zalimin. Saboda haka ku yaƙe su domin ai kasance addini guda ɗaya ne. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya rawaito hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Nasa'i ya inganta hadisin, da yake cewa ya ce jahidul mushrikina, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yaƙi mushrikai bi amwalikum, da dukiyarku, wa anfusikum, da kawunanku, wa alsinatukum, da kuma harshenku. Kenan ashe aikin da malamai suke yi da kake gani da baki da ake fitowa ake yin wa'azin nan, shi ma jihadi ne. Amma me yasa baka kawo shi? Kullun kai maganan kaɗai ne, shine mene? A tashi ku za ku ɗauki kaza, za ku yi kaza, kai maganan ka kenan. Me yasa wancan jihadin baka girmama malaman da suke yin sanayi na baki? Alalin manzo Allah sallallahu alaihi ya hada su biyu ne, ya ce jahidul mushrikina bi amwalikum, ku yaƙi mushrikai da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma kawunanku, sai ya ce wa alsinatikum, da kuma harshenanku. So saboda haka mu ba ma jin kana kawowa, iyaka kai wa anfusikum kake kawowa, kuma ba shi ma manzo Allah sallallahu alaihi ya fara kawowa ba. Me manzo Allah ya fara kawowa? Dukiyarku. Wannan karatun shine karatun da Abubakar ya gane a Makka, shi yasa ya ta amfani da dukiyarsa. Shine karatun da Nana Khadija ta gane a Makka, ta yi ta amfani da dukiyarta wajen ciyar da al'ummar musulmai a lokacin da aka samu su muqata da muhasara, kafin aka je wa anfusikum, da kawunanku, bayan hijira daga Makka zuwa Madina, kafin aka ɗauki makami. Kuma me ya jawo uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir? Naji wata magana na jahilci da kake yawan yi, kana magana kan kai ana so a hana ka da awan annabawa. Dukkanin annabawan Allah ne suka yi jihadi da yaƙi na takwabi aka gaya maka? Idan ka ji Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana magana akan cewa annabawa sun yi jihadi, ba dukkan annaba daga kan Annabi Adam zuwa manzon Allah dukkaninsu ba wai sun ɗauki makami ba ne ba. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, da aka faɗi makamin da ya ɗauka, da ya ce Rabbi ja'alni ala khaza'inil ardi inni hafizun alim. Da aka ɗauki wakilci na minista aka bashi a ƙarƙashin gwamnatin kafirci, ya gudanar da ita a matsayinsa na annabi, har ya samu dama daga baya fa ya zo isar da sakonsa. Annabi Yusuf bai ɗauki makami ba. Annabi Yusuf bai ɗauki makami ba. Yawa, ko kana da aya, kana da hadisi da ya gwada Annabi Yusuf ya ɗauki makami? Shi ba annabi ba ne? Ko a wajenka shi ma yanzu za ka kira shi da suna wato ainihin ɗan ta'adda, za ka kira shi da suna cewa bai fahimci addini ba ne, ko yana faɗa da kai ne saboda shi ma bai ɗauki makami ba? Dole ne aka ce maka duk annabawan Allah sun ɗauki makami ne? Annabi Lut alaihi salatu wassalam, Allah ya turo shi, ya zo ya yi da'awa, ya karantar da mutane, ya hana barnan da ake yi da bakinsa. Annabi Lut, mu ba mu samu nasi sarihi da ya gwada Annabi Lut ya ɗauki makami ya yi jihadi ba. Sai ka ce ba annabi ba ne saboda bai yi jihadi ba? To amma saboda me yasa? Saboda kai din sifir ne. Ana gabar ne kana yamma. Na Suleja ana gabar kana yamma. Na Suleja ana gabar kana yamma. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi yaƙi? Kana da nasi sarihi da ya gwada Annabi Ibrahim ya ja daga, ya ɗauki makami, ya yi yaƙi? Amma tattare da haka Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Annabi Ibrahim yana cikin wato ainihin manya-manyan annabawa, ulul azmi minar rusul. Wa idh akhadna mithaqahum wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha. Ulul azmi minar rusul, a cikin su dukkanin su ne suka yi yaki? Dukkanin su sun yi yaki? Kana da nasi sarihi da ya gwada Annabi Isa alaihi salatu wasallam ya tinkaru wata kauye ya yaƙe ta wajen kafa addini, wajen kafa da'awarsa? Kana da nasi sarihi da ya gwada Annabi Ibrahim ya ɗauki makami ya tinkari wani ƙauye? A'a. Ashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi jihadi, ya yaƙi waɗanda suka munafunce shi, ya yaƙi waɗanda suka yi faɗa da addini, ya yaɗa addini, ya fito ya yaɗa addini. Yana cikin ulul azmi minar rusul. Yawa. Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi yaƙi wanda ya ce udkhulul ardal muqaddasata allati, wannan har mutanen da suka ce inna la nadkhulaha abadan ma damu fiha fakhruj anta wa rabbuk faqatila inna hahuna qa'idun. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ashe shi ya fita yayi jihadi da mene? Bayan da harshe ya ɗauki makami. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan jihadi ya ɗauki makami. To Annabi Ibrahim fa, kana da nasi akan haka? Annabi Isa, kana da nasi akan ya ɗauki makami ya yada addini, ya ɗauki takwabi? Kana da nasi? Annabi Yusuf, kana da nasi? Kana da shi? Kai na Suleja kenan. Dukkanin wanda idan ya zauna yana karantarwa bai ce a zo a ɗauki makami ba, kai a wajenka ba da awa yake yi ba, sai idan ya ɗauki hanya ta ta'addanci irin naka. Ka rantse da Allah sai ka ɗauki matasan mu ka sa su a cikin bala'i, ƙarfi da yaji. Me ribar ka a ciki? Ita ce kawai da'awar da zaka yi, ko ita ce kawai hanyar da'awa? Ba wanda yake maka inkari akan akwai jihadi a cikin Alkur'ani mai girma, babu wanda ya sai inkari akan wannan. Amma jihadi rukuni ne daga cikin rukunin addinin Musulunci? A'a. Jihadi yana zuwa bayan sallah ne. Jihadi na zuwa ne bayan azumi. Jihadi na zuwa ne bayan rukunan musulunci da duk suka tabbata a Makka, kafin aka zo Madina aka tabbatar da shi. Yawa. To amma yanzu kai so kake ka rusa, ka ɗauko su duka kamar da su su ne mene? Su ne asalin mamba na addinin. Shine kai ɗaukan makami shine asalin mene? Tushe na addini a wajenka. Yawa, saboda haka ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Baka da ilimi, ka je ka yi karatu kawai. Ka je ka yi karatu. In za ka yi karatu, ka je ka yi karatu. Ka je ka zauna malamai su karantar da kai. Wannan shine. Yawa. Saboda haka wannan nukutan abun kunya ne a babin ilimi. Kar ka sake fitowa da tsatsaman bakinka kana mana magana akan cewa ai annabawa ana so a hana ka abin nan din annabawa. To annabawa duka ne suka ɗauki makami? Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam ba a jefa shi a cikin wuta ba? Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Musulmai ne suka jefa shi ko kafirai? Ya dawo ya ɗauki makami a kansu? A ya dawo ya ɗauki makami a kansu? Annabi Yunus alaihi salatu wasalam, faltakamahu alhutu wa huwa mulim.
Da Allah ya kawo Annabi Yunus, ya ɗauki makami akan mutanensa? Da ya fusata ya fita, Allah ya dawo da shi ya ci gaba da da'awan, suka zo suka karɓi addinin. Abinda muke so ka fahimta, malam, shine da'awar musulunci ba dole dole sai da makami ba, amma kuma akwai matakin da ake iya kaiwa idan aka tarbiyyanci al'umma, zuciyarsu ta nutsu, suka samu karatu, suka nutsu da kansu, to da ikon Allah a lokacin ko me kake so zaka isar musu, zaka isar musu. Amma ba da irin wannan tafiyar taka ba, ba da irin wannan tafiyar taka ba. Ana taro ka, ana gaya maka, kana tafiya inda ka ga dama. Yawa. So saboda haka sai mun gaya maka, yawa, yadda kake ƙoƙarin rusa annabawan da ba su yi jihadi ba, kake tabbatar da masu jihadi su ne annabawa a wajenka, to waɗanda ba su yi jihadin ba su ma annabawa ne. Ka san wannan. Kuma ka zo kana magana kan kana zagin malamai, kana kafurta su, wanda suke cewa ka fara yin da'awan tukunna kafin ka ɗauko magana abin nan, to ka haɗa hadda annabawan kenan? Ka haɗa hadda annabawan? Ka haɗa hadda su? Allah ya sawake. Allah ya da zaran shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya, ya ce iza nusiba al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Kuna jingina al'amari zuwa ga waɗanda ba ma'abuta shi ba, to ku jira tashin alkiyama ya zo. Ku jira tashin alkiyama. To shine abin da muke fama da shi yanzu. Allah ka shiryar da mu. Wannan kenan. So saboda haka jihadi a nan Anas bin Malik da ya rawaito ya ce akan yaƙi mushrikai da dukiya da kai da kuma mene, da kuma wato ainihin harshe. Fadlul jihadi fi sabilillah, falalan jihadi wajen ɗaukar kalman Allah. Allah madaukakin sarki ya ce alladhina amanu, waɗanda suka yi imani, wa hajaru, suka yi hijira, wa jahadu, suka yi jihadi, fi sabilillahi, wajen ɗaukar kalman Allah, bi amwalihim, da dukiyarsu, wa anfusihim, da kawunansu, a'zamu darajatan inda Allah, wayannan su suka fi kowa girman lada a wajen Allah. Wa ulaika humul faizuna, wayannan su ne masu samun rabo. Duka Allah yakan gabatar da dukiya kafin kai. Wannan kenan. Allah ce yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu, Allah na musu bishara da rahama daga gare shi. Wa jannatin lahum, da kuma aljanna wanda Allah madaukakin sarki ya sanya, wanda fiha na'imun muqim, a cikin ta akwai wato ainihin ni'ima wanda yake tabbatacce. Allah ya ce khalidina fiha abada, da su dawwama a cikin ta har abada. Inna Allaha indahu ajrun azim, lalle Allah madaukakin sarki shine wanda yake ba da lada, lada wanda ke mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada, ya ce daga hadisin Abu Huraira, hadisi ne wanda yake muttafaqun alaihi, ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana fada, ya ce masalul mujahidi fi sabilillah, misalin wanda yake tafiya wajen ɗaukaka kalman Allah. Wallahu a'lamu biman yujahidu fi sabilihi, Allah shi yafi kowa sanin wane ne wanda yake tafiya wajen ɗaukaka kalman Allah, wajen tafiya wajen ya ɗaukaka kalmar sa. Yace ka masalis sa'imil qa'im, kamar misalin wanda yake azumi ne kuma ke tsayuwan dare. Wa tawakka, wato ainihin wa tawakkala Allah lil mujahidi fi sabilillah, sanda ka tawakkalin da wanda ya fita wajen ɗaukaka kalman Allah ke yi, bi an yatawaffahu an yudkhilahu Allahu aljanna. Idan ya mutu akan wannan bagire, akan wannan hanya, to babu shakka Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Allah zai shigar da shi gidan aljanna. Wannan kenan. Sai ya ce aw yarji saliman ma ajrin aw ganimatin, ko kuma ya koma gida lafiyansa kalau tare da ganima. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Abu Hurairah ya rawaito hadisi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi aka ce ayyul amali afdal, wace jihadi, wace ai wani aiki ne fi falala? Kala ya ce imanun billahi wa rasuli, imani da Allah da manzansa. Kila sai aka ce masa summa madha, sai me? Kala sai ya ce al jihadu fi sabilillah, jihadi wajen ɗaukar kalman Allah. Kila aka ce summa madha, sai me? Kala sai ya ce hajjun mabrur, hajji ta gari. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Da haka hadisai suna ishara akan wannan, amma ina shurut, ina dawabi da mu zo kansu. Falalan wanda ya tashi domin yin jihadi wajen ɗaukar kalman Allah bisa ƙawa'id da dawabid da sharuɗa da kuma hanyoyi da ya bi wanda ya dace. Zaid ibn Khalid ya rawaito hadisi da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man jahaza gaziyan fi sabilillah, duk wanda ya shirya domin tafiya yaki wajen ɗaukar kalman Allah, faqad gaza, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, wanda ya shiri domin tafiya, to shi ma yayi mene? Ya samu kansa cikin wanda za samu ladan mene? Ladan jihadi kenan. Yace sannan kuma bayan haka, wa man khalafa gaziyan fi sabilillah bi khairin, dukkanin wanda ya karfafi mai tafiya jajin ɗauka kalman Allah da wato ainihin alkhairi, faqad gaza, da dukiya kenan ko da wani abu, to shi ma hakika yayi wato ainihin jihadi. Wannan muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara akan ukuban waɗanda suke bari jihadi ba za su ɗaukaka shi ba, za su sa su a ransu ba, kuma ba za su kyamace shi gaba ɗaya. Lallai Abu Umama ya rawaito hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa man lam yaghzu, dukkanin mutumin da bai yi jihadi ba, aw yujahiz gaziyan, kuma bai karfafi masu yin jihadi ko ya shirya wa yin jihadin ba, aw yakhlufu gaziyan fi ahlihi bi khairin, ko kuma ya karfafi mai tafiya jihadin da alkhairi ba, asabahu Allahu bi qari'atin qabla yawmil qiyama. Allah madaukakin sarki zai jarabce shi da wata bone wato ainihin kafin tashin alkiyama. Saboda haka wa'annan suna ishara akan wato ainihin falala din da kuma girman tafiya jihadi din. To abin da zai kai mu zuwa ga nukuta na gaba shine shurutu wujubil jihadi fi sabilillah. Menene sharuɗan tafiya jihadi wajen ɗaukaka kalman Allah? Na farko, al-islamu, musulunci, wal aqlu, cikakken lafiyayyar hankali, cikakken lafiyayyar hankali. Maganganunka suna gwada baka da lafiyayyar hankali. Yawa kenan ashe idan mutum ya zama musulmi, sai an samu na da lafiyayyen hankali kafin tukunna ake magana mene zai jagoranci mutane. Yawa. Abu na biyu, wal bulugu, sai an samu ya balaga, ya kai matakin wannan abu. Wazzukuriya, malamai suka ce a samu namiji ne. Wasalamata min ad-darari, a samu bashi da wato ainihin wata cuta wacce ta bayyana a fili, kalmar da shadid, kamar rashin lafiya mai tsanani. Wa wujudin nafaqa, kuma ya samu abin da zai ciyar da kansa, ya ciyar da abin da ya shafi dokinsa. In ba ka ba samu da za su ɗauki nauyinsa. Ka ji wannan? To wannan shine abin da wato ainihin malamai suka yi ishara akan wannan. Sannan falala akan abin da ya shafi wato ainihin hukumu hibzil hududil bilad, hukuncin kiyaye iyakokin musulmi. Yanzu idan ka bantaro jihadin, ta ina da ka raba iyakan musulman ta hanyar da ƙasar da garin ba naka ba ne kai kai kadai? Akwai yajibu alal muslimina an yahfazu hududahum min al-kuffar, sai musulmai sun katange iyakokinsu dangane da kafirai, imma bi ahadin wa aman, ko dai da alkawari ko kuma da mene, ko da amana. To wanne kai ɗaya? Kai wanne ɗaya kai ɗai? Kuma ka san da wannan ilimin? In ka san da shi, me yasa a cikin karantarwa ka ɗauko shi daki daki ba har ka zo wannan matakin? Wa imma bi silahin, ko kuma da abin da ya shafi wato ainihin me, ko da makami. Wa rijalun hasba ma taqtadihi hal, da kuma duba wasu mazaje yadda za a dubi yanayin halin da suka samu wato ainihin kai a ciki. Wannan yana ɗaya daga cikin shurut da muka karanta, suna ɗaya daga cikin sharuɗa waɗanda suke wajabta ko kuma su sa wato ainihin a tashi domin wato ainihin yin jihadi. Malamai sun yi ishara kafin mu kai ga maganan Ibn al-Qayyim akan cewa jihadi shar'iyyan lam tatawaffar fi la tatawaffar illa bi shurutil khams. Ana buƙatan wasu sharuɗa guda biyar ga wanda yake so zai yi jihadi. Wa'annan sharuɗan sai ka tsaya ka auna su a mahanga na addini, mahanga na ilimi. Shin ka cika su? Ka cika su kai? Abu na farko, an yakuna dafi'ahu wato mardatullahi subhanahu wa ta'ala, ya zama abin da ya nufa da wannan jihadin nasa neman yardan Allah madaukakin sarki ne. Abu na farko kenan. Wa ya hadifu li khidmatil islam, ya zama ya nufi yin hidima ne wa addinin Allah. Wa ila'i rayati tauhid, ya nufi ne daga tutan tauhidi, ya nufi daga tutan tauhidi. Wannan ita ce wato ainihin sharaɗi daga cikin sharuɗan da ake buƙata da kai.
Sharaɗi na biyu, an tatahayya lil muslimin alquwwa, sai musulmai sun samu ƙarfi alƙadira wacce da ta ba su iko ala an taj'ala min an-nasri ihtimalan qawiyyan, ta hanyar da da su ci nasara, cin nasaran su shi aka fi gani ya fi ƙarfi akan faduwar su kafin tukunna take hawa kansu. Hayya na Suleja, wannan karatun ka san shi da kake zagin malamai akan cewa su ba su kamo hanyar ka ba, dole sai dai su kama hanyar ka su yi. Kai, Allah ya sawake malam. Salisan, na uku, an wato ainihin Allah ta tarattaba alaihi mafsada, kada ya zamo jihadin da kake ce za ka yi za a samu barna a kansa. Mu kuma mun gaya maka irin abin da ka ɗauko, mun ga shigen irinsa, abin da ya faru a Maiduguri, an sha mu ban warke ba, ba za ka zo ka bantaro mana sabo ba. Mun ga irinsa a Maiduguri, har yau hankali bai gama kwanciya ba, har yau ba a farfado daga tashin hankalin da aka sa mutane a ciki ba, har yau jama'a suna cikin juyayi. Ka tambayi mutanen Maiduguri ka ji labari, mutum nawa aka raba da muhallinsu, nawa aka raba su da iyayensu, nawa aka rusa musu gidajensu, nawa aka ƙona gidajensu, nawa aka ƙona dukiyoyinsu, kasuwanni nawa aka rasa. Ɗan ragowar ɗan shari'ar musuluncin da ake na wato ainihin na ɗan wucin gadin ma ya gagara saboda wannan fitinan. Kai da ta kai ma matakin siyam na addini, ka fito da gemu ka bar shi ka ɗan galawan don ka a Maiduguri ya zama masifa, tsayi da sunna ma ya zama masifa, ba fasara ya jawo ba. To wannan yake gwada maka ba yi ƙarfin ba kenan. Sai ka jira lokaci, ka jira, ka jira. Yawa, musulunci ya samu linhidat, musulunci ya samu faɗuwa akan al'amura da yawa, amma ta ina za mu dawo da ƙarfinmu? Karantarwa, karatu, karantarwa, karatu. Ba maganan daga wani fitina ba, ba wannan maganan ba. Yawa, ku karantar, ku karantar. Haka Allah madaukakin sarki muku umarni: kuffu aydiyakum wa aqimus salat, kuffu aydiyakum wa aqimus salat. Ku kame hannuwanku, ku tsaida da sallah, ku karantar da junanku tukunna. Yawa, a al'umman da malamanta cikin su ke dura ruwa idan an ce za a yi zanga-zanga, wannan al'umma ne zaka je ka kawo jihadi a cikinta? Malaman ta faga yadda suke, malaman suna motsi da kyar saboda tumbi da ciki, ko exercise ba sa iya yi. Su ne zaka zo ka kawo jihadi a cikinsu? Ba su ma gama a cikin addinin ma suna baku ciwon kai kullum. Baka gama karantar da su ba, baka ilmantar da su ba, kuma shine kake so ka kawo wannan abun. To jihadin suna da yawa, ba hana ka ka karantar ɗinka ba, ka karantar, amma yadda kake cushe, kake ingiza mai kantu wa matasa masu ƙarancin shekaru, wannan ba zai kai mutum na tsira ba. Mu abin da muka hanga kenan, kuma sai mun faɗa maka, tunda ba tsoron ka muke ji ba. Saboda na ji ka faɗa ai kai ba yaron uban kowa ba ne, saboda haka ba za ka karɓi umarni daga wajen kowa ba. To ai mu ma baka sani ba, mu ma irin ka ne. Yadda kake zagi, yadda kake faɗa cewa kai ba yaron uban kowa ba ne, mu ma ya kamata ka sani mu ma ba yaron ubanka ba ne, ko ba kai saka ba mu umarni daga wajenka ba. Ka san wannan. Yadda kake takama, kake kafafan kai ba yaron uban kowa ba ne, saboda haka kai ba yaron kowa ba ne, baka kungiyan uban kowa. To haka mu ma ba yaran ubanka ba ne, ba ma kungiyan ubanka, kuma baka isa ka ba mu umarni mu bi ba. Baka isa kai dai a yadda kake, kai ka kafirta mu, mu kuma saboda muna jin tsoron ka mu ɗauke ka mu mai da kai musulmi ba, mu sa ka cikin addinin musulunci ba. Yawa, saboda haka kar ka ɗauki umarni daga wajen kowa. Yawa, kar ka ɗauka, daidai ne a kanka. Yawa, daidai ne a kanka. Yawa, so saboda haka kar ka ɗauki umarni daga wajen kowa, ya rage naka wannan. Amma dai baka isa, kai baka isa ba ka fito da wannan barnan, ka fito da wannan barnan ka ce mu zara maka idanu, wala baka isa ba kai. Ya kawai ya kamata ne ka koma ka je ka sake karatu, shine kawai. Yawa, kuma duk abin da kake ji, duk abin da kake ji da shi, bismillah. Yawa, shine. Allah ya samu dace. Saboda haka al'umman musulmi, ka'ida na biyu, na uku shine Allah ta tarattaba alaihi mafsada. Kar ya zamo a duba a gani idan aka yi yunkurin impeachment din wani shugaba ko yunkurin daga wani abu, barnan da yake cikinsa ya fi mene, ya fi maslahansa yawa. Abu na gaba, a'azamu, a duba a ga a'azamu min mafsadati tarkil jihad, shi yafi barna fiye da mene, barin jihadin.
Wannan shine ka'ida na biyu. Ka'ida na uku, ka'ida na huɗu, ay yakuna lahu raya ma'luma, ya kasance mutum yana da tuta sananniya, wa hadafun wadih, kuma yana da manufa wanda yake a fili. Fala yakunu masalan dafi'uhu nusratin li harakatin siyasiyatin, kar ya zamo manufarsa zai ebo matasan musulmi ne ya warrada su a cikin abun, amma manufansa asali yana bayansa wata manufa ce ta siyasa a bayansa, wacce sai daga baya zai zo ya fitar da ita. Yawa, to wannan bai halatta ba. Yawa, au tawajjuhun hizbi, ko kuma zai ɗauki wata ƙungiya ce ya sa ta gaba domin wannan ƙungiyar ta kai shi zuwa gaba. Yawa, to wannan idan ya zama da wannan, to an samu faɗuwa akan hadafi. An samu faɗuwa akan wato ainihin hadafi. So saboda haka wannan abubuwan gaba ɗaya suna cikin abubuwan da ya kamata dukkanin mutumin da za a zo a yaudare shi da maganan jihadi ya tsaya ya dube su, waɗannan ƙa'idodi da shiru da muka karanta. To sai mu dawo cikin Zadul Ma'ad, Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, inda babban malami cikin malamai, wato ainihin Sheikh Al'allama Sheikh Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim yayi ishara a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, ya kasa jihadi akan abubuwa daban-daban har matakalai guda huɗu. Yawa, ka saurara, ka ɗauki karatu, ka ji su, za su maka amfani. Yawa, Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad yana fada, ya ce al-jihadu maratib, ya ce kaga jihadi, ya ce matakala matakala ne, jihadi matakala matakala ne. Minha ma huwa wajibun, a cikin jihadi akwai wanda yake wajibi ne. Ka koma ka je kai karatu yaro, ka koma ka je kai karatu. Da bakinka kake faɗa wai an ce lokacin da aka yi faɗan ba boko, nan 2003, nan 2003, lokacin da ma abin nan din wannan Sheikh Muhammad Yusuf yake raye ma baka da ma wayo lokacin, kuma shine kake so ka zo ka warrara al'umma musulmi a cikin wani abu. Da bakinka kake faɗa kan cewa wai an ce baka da wayo a lokacin. Tajriba na rayuwa bai ishe ka ba, baka ƙetare shekara 30 ba, baka da tajriba na rayuwa, baka san menene abin da ya faru da al'umman baya ba, baka karanci history yaƙuƙukan musulunci da suka gudana ba, baka fahimci tsakanin yaƙin musulunci da ta'addanci ka tantance shi ba, a ƙa'id al-mu'asira baka karance shi ba. To ta ina dan Allah fi sabilillahi malam, ta ina zaka iya ɗaukar mutum ka zo ka ɗora shi akan wannan abun da ufa talib wal matlub? Allah ya sawaki. To ka ji karatu daga wajen Ibn al-Qayyim, ya ce minha ma huwa wajibun, daga cikin jihadi akwai wanda yake wajibi ne ala kulli mukallifin, akan dukkanin wani baligi. Wa minha ma huwa wajibun ala al-kifaya, daga ciki akwai wanda wani yake ɗauke ma wani. Idza qama bihi ba'dul mukallifina, idan aka samu wasu baligai suka ɗauki wannan, sakatat takalifa anil baqin, to sauran an ɗauke ma sauran mutane. Wa minha ma huwa mustahab, daga cikin sa akwai wanda yake zama mene? Mustahabbi. To daga ciki ka ji kashe-kashen su, inji Ibn al-Qayyim. Je ka ɗauki Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ka sha karatu. Malam ya ce an-nafsu, akwai wato ainihin jihadun nafsi wa jihadu shaitan, jihadi na rai da jihadin shaitan wajibani ala kulli muslimin, wajibi ne akan kowane musulmi mukallafi. Jihadin nafsi da jihadin shaitan. Kaji jihadi na ranka da yaƙan shaitan a cikin ranka da cikin mu'amalanka, wannan wajibi ne akan kowane musulmi, inji Ibn al-Qayyim. Sai ya ce amma wa jihadul kuffar wa jihadul munafiqin, jihadin kafurai da jihadin munafikai, wannan shi wato ainihin wal kuffar wa arbabu zulmi, da jagorori azzalumai, wal munkarat, da wanda suke aikata aikin da aka ki, ya ce wajibun alal kifaya, shi wajibi ne wanda wani na iya ɗauke mu wani. To amma kai faɗa so kake duk malaman musulunci na Najeriya duk su taso su zo su taru akan fahimtar ka, wanda fahimtar kan nan fardu kifaya ce ga fahimtar malamai. Yawa.
Ga fahimtar malamai fardu kifaya ce. Yawa. To amma kai kana so kowa ya zo ya ɗauro akan fardu kifayanka. Yawa. Kuma baka kaunan a fahimtar da wasu. Yawa. Duk wanda bai fahimci irin fahimtar da kai ba, to arne ne shi. Arne ne shi. Kai kaɗai ne musulmi a duk Najeriya yanzu, kai kaɗai ne musulmi cikin malaman Najeriya, kai kaɗai ne musulmi. Yawa. Allah ya sawaki. Saboda haka Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa, ya ce fa jihadun nafsi, ya ce kaga jihadi na rai, arba'u maratib, ya ce tana da matakalai guda huɗu ita ma. Ihdaha, na farko, an yujahida ala ta'allumil huda. Ana so ka shirya, ka yi ƙoƙari, ka yi mujahada wajen koyan shiriya, wa dinil haqqi, da kuma tabbatuwa kan addinin gaskiya, alladhi la falaha laha wa la sa'adata fi ma'ashiha wa ma'adiha illa biha, illa bihi, ta hanyar da babu yadda za ka samu wato ainihin ka kasance a cikin rabo, ka samu zaman lafiya sai ta wannan hanya. Wa mata fataha abaduhu shaqiyat fi daraini. Duk lokacin da ka rasa wannan, to za ka samu mene? Matsala a gida biyu, lahiranka da duniyarka. Martaba ta biyu, an yujahida alal amali bihi ba'da ilmihi, ka yi ƙoƙari bayan ka san abin ka yi aiki da shi. Wa illa fa mujarradil ilmi bila amalin in lam yadurha lam yanfa'ha. Idan ya kasance ka sani ne kawai baka yi aiki da shi ba, to sanin ka ba zai maka amfani ba. Martaba ta biyu kenan. Matakala na uku, an yujahidaha ala da'wati ilai, ka yi jihadi, ka yi mujahada wajen kira zuwa gare ta. Ashe kaga da'awan da muke yi, kira da muke yi, wa'azi da muke yi, kai da ma wanda kai ma kake yi, wannan dukkaninsa sunansa jihadi ne. Amma me yasa kai baka ɗaukan haka a matsayin jihadi? Malaman da suke wa'azi baka cewa su jihadi suke yi, sai dai kawai ka zo ne ka daura su akan irin ra'ayinka, sai sun koma suna yin magana irin naka. Duk wanda bai magana irin naka ba kenan shi ba malamin sunna ba ne yau. Duk wanda bai magana irin naka ba, ba malamin sunna ba ne. Ko kai ka fahimci addini a wajen wato ka fahimta? Waye karantar da kai? Ta hannun wa ka fahimci wannan addinin? Waye malamin ka? Waye karantar da kai? Waye karantar da kai? To wannan shine matsalar. Arabi'a, na huɗu, an yujahida ala sabari ala mashaqqi da'awa, kayi haƙuri akan kunci da ake samu wajen wahalan da'awa ila Allah, zuwa ga Allah, wa adal khulqi wa adal khalqi, da kuma cutarwan bayin Allah. Wa yatahammala zalika kulluhu lillah, duk ka ɗauki wannan saboda Allah. Wannan dukkanin suna cikin jihadin nafs, jihadin nafs ne wannan. Malai ce fa iza stakmala hazihi almaratib al-arba, idan ka cika wa'annan matakalai guda huɗu, sara minar rabbaniyin, to ka kasance daga cikin malamai rabbani kenan, malaman Allah. To maka tambaya kan cewa kai ka cika wannan, tunda kai ne malamin Allah, ka ce duk wanda zai zo bai yi magana irin naka ba, ka ce kafiri ne, kafiri ne a wajenka, kai kafiri ne a wajenka a bisa irin fahimtarka. Allah ya kyauta. So saboda haka, fa inna salafa, saboda malamai magabata, majmu'una ala anna al'alima la yastahiqqu an yusamma rabbaniyan hatta ya'rifa al-haq wa ya'mal bihi wa yu'allimuhu. Malami baya taba zama malami rabbani sai ya san gaskiya, ya koyar da ita, kuma ya ƙoƙarin aiki da shi. Faman alima wa amila, duk wanda ya sani yayi aiki da shi, wa allama, kuma ya koyar, ya ce fa dhaka yud'a aziman fi malakuti samawat. Wannan shi da ake kiransa mai girma a wajen Allah madaukakin sarki, kuma za a sa shi cikin ulama'ur rabbaniyin. Ka ji martaba na farko, jihadun nafs. To mu zo jihadu shaitan. Jihadu shaitan, inji Ibn al-Qayyim, ya ce fa martabatani min ash-shubuhati wash-shukuki al-qadiha fil iman. Shine mutum ya tsaya tsayuwar daka akan jihadi, akan abin da zai kai shi, yake kai mutum zuwa ga shubuha da shakka wacce take suka akan mene? Akan wato ainihin imani. To wannan jihadi ne, jihadi ne da shaidan. Duk abin da zai kai ka zuwa ga ya taba imanin ka, yi ƙoƙari ka mene? Ka kau da shi. Jihadi na biyu, ya ce jihaduhu ala daf'i ma yulqi ilaihi min al-iradati al-fasida wa shahawat. Ka tunkuɗa duk abin da shaidan yake bijiro maka da shi na nufi mummuna da kuma sha'awoyi. Wannan jihadi ne. Fal jihadul awwal yakunu ba'dahu al-yaqin. Jihadi na farko yana zuwa ne bayan yaqini. Wasani yakunu ba'dahu as-sabr. Yace shi kuma jihadi na biyu yana zuwa ne bayan haƙuri. Allah madaukakin sarki ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Sai Allah ya ce lamma sabaru. Allah ya ce muka sanya su jagorori ne, suna shiryarwa da umarninmu, Lamma sabaru, a lokacin da suka yi haƙuri. Allah ya ce wa kanu bi ayatina yuqinuna, sun kasance suna masu yaƙini akan ayoyinmu. To saboda haka wayannan martaba guda biyu haka ya kasa jihadu ash-shaytan. To sai mu ji wa amma jihadul kuffar wal munafiqina, wacce kake kira akai kenan, jihadin kafurai, jihadi na munafikai, fa arba'u maratib, tana da matakalai guda huɗu. Kaji matakalai guda huɗu. Me yasa kake tsallake wayancan duka, sai ka zo ka kama na nawa, ka kama na uku, sai ka riƙe shi, kuma ka so ka zo ka duk matasa kana so ka daura su akan wannan. Matasan mu da suke da ƙarancin ilimi, da su fito zanga yawa. Amma jihadul kuffar wal munafiqin fa arba'u maratib, martabobi guda huɗu, matakalai huɗu yake da shi. Yawa, wanne ka taka a ciki? Saurara ka ji karatun. Wanne ka taka a ciki? Wanne kake yi kai? Kuma wanne kake koyarwa? Yawa, ya ce abu na farko bil qalbi, akan yi shi a zuciya, wal lisani, a yi shi da harshe, kaji, wal mali, kafin a yi shi da dukiya, wan nafsi, kafin a sa rai. Kai wanne ka fara dakowa? Kai na annafsu ka fara dakowa. Duka wa'annan hira ka tsallake su, yanzu duka ka tsallake su. Kuma duk wanda yake kan ɗaya daga cikin wannan, yanzu duk wanda yake jihadi da harshensa, kai a matsayin arne yake a wajenka. Wanda yake jihadi da zuciyarsa, kai a matsayin arne yake a wajenka. Wanda yake jihadi da dukiyarsa, kai a matsayin arne yake a wajenka. Sai idan ya ce ya fito yana yin magana irin maganan da zai iya tada rigima tukunna kafin kai yake matsayin jihadi yake a wajenka. Saboda tsabar rage rashin adalci. Me yasa ba za ka yi adalci wa masu da'awa yan uwanka ba? To amma ban ji mamaki ba, saboda menene? Karatu ne kuma baka yi ba. Karatu ne baka yi ba, baka yi karatun ba. Yawa, Ibn al-Qayyim ya ce wa jihadul kuffari akhassu bil yadi, ya ce kaga jihadi na kafurai shi an keɓance shi da hannu ne. Wa jihadul munafiqina, shi jihadi na munafikai, akhassu bil lisani, an keɓance shi da harshe ne. Ka saurara fa da kyau na Suleja, ka ji wannan karatun. Kar ka je ka ebo al'umma ka sa ka warrada su cikin wata fitina sabuwa wacce za ka zo kai kanka ka je ka tsaya gaban Allah ka kasa kare kanka, da sunan kuma kana ganin wai a hakan wai ka kama hanyar Allah ne. Ka saurara ka ji fahimtar magabatanmu. Wannan maganan magana ne Ibn al-Qayyim sama da shekara 700. Wannan maganan da nake karanta maka yanzu sama da shekara 700 haka yake. Yawa, kafin mu zo maganar su Bin Baz na wannan zamanin. Da haka ya ce wa amma jihadu arbabi zulmi, amma jihadi na jagorori wanda suke azzalumai, wal bida'i, da kuma yan bid'a, wal munkarat, da wanda suke aikin naki, fa salasu maratib, shi kuma yana da martaba ne guda, yana da matakalai guda huɗu. Guda nawa? Guda uku. Yawa, to mu fara da na farko. Sai ya ce al'ula, wanda muka fara jihadul kuffari wal munafiqina na farko ɗin nan, ya ce al'ula bil yadi, yana iya yiwa za ka yi jihadi da hannunka iza ƙudira, idan kana da iko. Yawa, fa in ajaza, idan ka gajiya akan ikonka, in taƙala ilal lisani, sai wannan jihadin ya ɗoru ya hauru sai ya koma kan harshenka. Wannan shine abin da ya samu malaman ƙasar nan, kuma shine karatun da ake maka ka kasa ganewa kai. Mun gaza ne da yi da hannu, da haka muka koma mene? Muka koma yi da mene? Yi da bakinmu. In muka gani za mu yi magana, za mu rubuta, iya abin da za mu iya kenan. Yi da hannun tukunna ba mu da ƙarfin wannan. Saboda mene? Sojoji ba a hannunmu suke ba, 'yan sanda ba a hannunmu suke ba, civil defense ba a hannunmu suke ba, DSS ba hukumar mu ba ne ba, ba shari'ar musulunci ake a ƙasar ba. Yawa, kuma malaman nan waɗanda suke yayunka, iyayenka, kakaninka, sun ce maka su sun gaza, ba za su iya ba da mene ba, da harshe ba, ba za su iya da makami ba, saboda ba su da ƙarfin haka, saboda wata irin matsala da aka samu an tukwikwiye ƙasar da shi a ciki, ba su da ƙarfin da za su iya yin wannan, sai suka koma yi da harshe. Amma wannan karatun ka kasa gane shi saboda a toshe kake. Yawa, mararta bibabil jami'a, lam tatakharraj fil jami'a. Yawa, babu inda za a yi kai karatu a nitsar da kai a cikin jami'a, ka sha ilimi a gaban malaman ilimi, ka zauna kana wannan haukan. Ba zai yiwu ba. Yawa, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yawa, yawa, malamai sun karantar da ni da ijazat ɗinsu. Yawa, mun kuma yi karatu a gaban malaman ta online. Akwai karatuttuka da Sheikh Fauzan al-Fauzan yake yi Na yi wannan. Akwai na Dr. Muhammad bin Salih Al-Munajjid, na yi. Akwai na Dr. Shuwair, na yi. Yawa malaman sunna na zamani na wannan lokacin, wanda ban yi karatu a gabansa ba cikin malaman Saudi wanda suke yin program daga lokaci lokaci ko daura, shine Al-Abbad. Amma na yi na dan zauna gaban Fauzan ya karantar da ni tauhidi abra online na program da yake wa ɗalibai, ina bi lokacin ina jami'a ina yi. In zauna gaban Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid in yi karatu na addini, ina ji ina bi, yana gaya mana yadda ake al'uzur bil jahal. Yawa yana gaya mana yadda matakalayin addinin musulunci suke, yadda magabata suka karantar da su har zuwa yau. Yau kai ka bayyana kawai a ƙauyenku, a garinku, kawai ka ce ni ban fahimci addini ba. Kai da kake so ka ɗaura mutane akan wannan ra'ayin naka, kai ne ka fahimci addini. To ka faɗa waye malamin ka kai, waye wanda ya karantar da kai, faɗi waye wanda ya karantar da kai. Yawa zan fito da ijazat na malamai in gwada, in tura maka ƙalubale, kai ka fito da naka ijazan ka zo ka gwada. Malami ɗaya cikin malaman sunna na duniya wanda kake ce ka fita waje ka je ka yi karatu, ka fito da shi ka zo ka gwada ijazanka. Ba fa ana maganan baka yi jami'a ka ɗauko wato ainihin ID card ba, a'a, ijaza ka ɗauko shahada, ijaza da ka ɗauko ko shahada, ijaza da ka ɗauko ko shahada. Yawa ya tabbata lalle ka zauna a gaban malamai sun shayar da kai ilimi, kar ka zo kana wannan haukan. Allah ya fahimtar da mu addini. Saboda haka ya ce fa in ajaza intaqala ila lisan, idan malamai suka gaza ko mutum ya gaza akan yi da hannunsa, to sai koma zuwa kan harshensa. Fa in ajaza, idan ya gaza, jahada bi qalbihi, sai yi da mene? Da zuciyarsa. Kai kana koyar da ɗalibanka wannan? Ka ɗaura su akan wannan? Ka ci amanan su. Ka abin da kake gwada musu shine kawai kana musu ingiza mai kantu ne. Yanzu ba za ka zauna ka karantar da su cewa a'a, ga yadda magabata irin su Ibn al-Qayyim suka yi bayanin yadda jihadi take da matakalanta ba. In na hannu ka ɗauka ga yadda ake bi, in na baki ne ga yadda ake bi, in na harshe ne ga yadda ake bi. Duka wannan karatun baka yi shi ba, kuma baka kaunan kai. Me kake buƙata? Kai dai kawai ingiza mai kantu wa matasa kannanmu masu tasowa, ka daga mene? Ka daga tashin hankali shine matsalar ka. An maka magana ka ce ana cunanka. Wallahi ba wani magana cune a ciki, ba mu da wata riba. Dole ne mu gaya ma gaskiya, amma dole ne mu gaya ma gaskiya a ciki, dole mu gaya ma gaskiya. Yawa shine ka karantar ɗinka, ka karantar. Yawa amma wannan hanyar da ka ɗauka ba zai bulle da kai ba, ba zai bulle ba. Kuma da ka ce satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi. Da ka ji, kar ka canja ka gani, ba wanda zai ɗauko rusa addinin Annabi Muhammad. Al'umma suna zaune lafiya, yawa ana tafiya, ana karatu, ana karantar da al'umma, al'umman da bata san ma zafin kanta akan addinin ta ba, ka zo kai ƙoƙarin yunkurin cusa musu wannan abun, wallahi ka ce Allah ba zai jarabce ka ba. Yawa saboda haka ka kama kanka, ka sake tunani, ka sake tunani. Yawa Allah ya samu dace. Wannan kenan. Yace fa hazihi 13 martaba min al-jihad. Wayannan ka hada su duka daga farko har ƙarshe su ne za su baka guda 13. Mala ya ce to shine faɗin manzon Allah, man mata, duk wanda ya mutu, walam yaghzu, bai yi jihadi ba, walam yuhaddis nafsahu bil gadwi, bai kwadaitar da kansa idan jihadin musulunci ya tashi zai shiga ba, mata ala shu'batin minan nifaq, ya tashi akan reshe na munafurci, zai tashi akan reshe na munafurci, kuma ya mutu akan reshe na munafurci. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin, hadisi na 1910. Ka duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, mujalladi na 3, shafi na 9 zuwa na 11. Duk karatu ne a zube akai. To mu zo malaman wannan zamanin kafin mu sake koma kan maganan kicin babban malami, bijimin malami Sheikh Ibn al-Qayyim. Sheikh Abdulaziz Ali bin Baz ya ce rahimahullah, ya ce al-jihadu aqsamun, ya ce kaga jihadi ta kasu gida-gida. Bin nafsi, ya ce akwai jihadi da ake da rai, wal mali, akwai jihadi na dukiya, wad du'a'i, akwai jihadin ma wanda da addu'a za ka yi ka wuce wajen. Kai kana koya wa ɗalibanka wannan, ka ce musu jihadin ku yanzu na addu'a ne. Akwai matakin da za ka yi rashin ƙarfin ka kawai addu'a za ka yi ka hakura. Yawa amma Allah ya sani duk ranar da aka samu ƙarfin zuciyarka tana nan, Kuma zaka ji wallahi jihadin musulunci ya tashi na fi sabilillahi da jagora na musulmi wanda musulmai suna da ƙarfin su, wallahi tallahi za a tashi a yi. Yawa, kuma muna cikin gaba-gaba wayanda za su yi. Amma wannan abin da kake karantarwa kai ba haka ba ne. Yawa, muna magana kan jihadin musulunci. Ni musulmi ne kuma musulunci na zan kare. Yawa, ba wata ƙungiya ba. To amma dawabit da kuma abin da muke karantawa sun cika, suna nan ko yaya? Waye wanda zai kai abin? Kai ne da zafin kan? A'a. Yawa, duka duka da awanka shekara nawa ne? Shekara nawa? Manzo Allah sallallahu alaihi da ake masa wahayi shekara nawa yayi kafin tukune yayi jihadin? Shekara 13 kafin tukune yayi jihadin. Kai fa, kai shekara nawa ne? Duka fa sanin fuskan ka shekara 2 ne zuwa 3. Yawa, a cikin jihadin da Allah ya turo manzo Allah ake masa wahayi, kuma ma'asumi ne shi, wanda baya laifi na zunubi, baya yi. In ma yayi kuskure Allah ya yafe masa. Afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya riga yafe masa. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Manzon Allah wanda Allah ke karfafansa da mala'iku. Yawa, iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdifin, a can suratul Ali Imran. Wa id gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maq'ida liqital wallahu samiun alim. Iz hamma ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah madaukakin sarki da ya ce yana karfafan su da mala'iku, zai karfafe shi da mala'iku, zai karfafe shi da mala'iku. Shi fa annabi ne, ana masa wahayi, amma sai dai shekara 10 bai ɗauki makamin ba. Wa'azi zalla yake yana wayar da kan mutane, ya zama da su san wane ne Allah, su iya tsayuwa akan kafansu. Kada ma ku tafi wajen yin wato ainihin jihadi din ya zama akwai mai laya a jikin ku ko mai guru. Duk wannan abubuwan kai baka baya cikin lissafin ka. Kai menene kawai? Kai dai kawai a'a a tashi. Yawa, democracy ne, a tashi, a tashi kawai. Yawa, kai iya tunaninka kenan, kai a nan tunaninka ya tsaya. So aiki ne yake gaban malamai a zube da mu da kai duka, karantar da tauhidi. Yawa, al'aqidatu awwala shine wannan. Zafin kanka cire shi, ka ajiye shi a gefe, ka tsaya ka karantar da mutane tukunna. Idan lokaci yayi ka tashi ka fito, Allah madaukakin sarki idan da kai zai daga addinin, falillahi alhamdu. Yawa, shine Allah ya samu gane. Yace sannan wat tawjih wal irshad, akwai jihadi na at-tawjih, nusantarwa, wal irshad da wa'azi, wal i'anati ala alkhairi, akwai wanda yake zuwa akan taimakekeniya akan aikin alkhairi. Ai tariqa wa azamu jihadin aljihadu nafsi, ya ce mafi girman jihadi shine jihadin rai. Summa aljihadu bil mali, sa'an nan jihadi da dukiya. Wal jihadi bil ra'ayi wat tawjih, sa'an nan kuma jihadi akan ra'ayi da nusantarwa. Wad da'watu kazalika min al jihad, da'awa ma tana cikin jihadi, abin da muke jihadi ne. Fal jihadu bin nafsi, ya ce da haka jihadi da rai da kake kallanta wato ainihin babban al'amari ne. A alaha, ita tafi girma. Yace fal jihadu bin nafsi a alaha, mafi girman jihadin rai ita ce mafi girma, ƙwaloluwa kenan. Yawa, haka Sheikh Ali bin Baz ya faɗa. Duba fatawansa, wato ainihin wanda yayi a fatawa ta 337. Sannan ya ce wajihi na biyu, wa jihadul kuffari bil yadi marra fi marahilin mutanawwi'a, jihadin kafurai da hannu yana wucewa akan marhaloli daban-daban, bi hasbil halin ladhi kanat alaihi ummatul islam, ana dubawa ne gwargwadon abin da al'ummar musulmi suke kai. Kana Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin sa ya ce awwalu ma auha Allahu ilaihi tabaraka wa ta'ala an yaqra'a bismi rabbikal azim. Allah farkon wahayin da ya fara yi wa manzon Allah shine ya karanta iqra bismi rabbika a'la, iqra bismi rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa. Yace Allah ya fara masa wahayi ne da wannan. Wa dhalika awwalu nubuwwatihi, wannan shine farkon wahayinsa. Fa amarahu an yaqra, sai aka masa umarni da ya fara karatu. Kuma haka ya zauna shekara nawa? Shekara 13 nan kawai mene karantar wanda karatun yake fi nafsihi, ya fara karatun da kansa. Walam ya amurhu idzaka bi tabligh, ba a masa umarni kai tsaye manzo Allah lokacin ya je isar da wani ba. Summa anzala alaihi, daga baya sai Allah ya saukar da ya ayyuhal muddathir, Allah ya saukar masa da ya ayyuhal muddathir fa anzara qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Ai fa nabba'ahu bi qawlihi, sai Allah madaukakin sarki ya turo shi da annabci da mene, da wato ainihin Da wato ainihin Ikra, wa arsalahu bil mudaththir, sannan kuma ya turo shi da annabci da Ikra, ya turo shi da manzanci da mene? Da ya ayyuhal muddassir. Kaji wannan karatun? Yace sannan sai Allah ya masa umarni, summa amarahu ay yanzura ay yundara ashiratahu alaqrabin. Allah ya masa umarni da yi gargaɗi wa danginsa mafiya kusanci. Summa anzara qaumahu, summa anzara man hawlahu min al-arab. Ya fara gargaɗin waɗanda suke mafiya kusanci a kusa da shi, sannan ya kira waɗanda suke gefensa, sannan ya kira Larabawa qatibatan, summa anzara al-alamin, sannan ya kira mutanen duniya gaba ɗaya. Fa aqama bid'a ashara sana, ya tsaya tsawon shekara 13 ba'da nubuwatihi. Wannan kira ne zalla, babu maganar jihadi. Wa yunzar bid da'wati bi ghairi qitalin, yana kira ne zalla, baya bu maganar yaki, wala jizya, ba maganar jizya. Wa yu'maru bil kaffi was sabri was safi, yana umarni ne da ku kame hannunku, ku yi haƙuri, sannan kuma ku tarbiyantar da mutane. Wannan ba shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shekara 13. Malam, kai ba annabi ba, ka zo a cikin shekara 3, wai kana so dole dole ka tsallake duk wa'annan ka kama na ƙarshe. To annabi ma sai da ya shekara 13 yana wannan kafin tukunna. To kai kuma fa an yi magana ka ce a ba wanda ya isa, duk wanda bai ce abin da ka faɗa ba shi ma kafiri ne. To alal aƙalli daure mana ka cire fikihun ka shekara 13 kafin ka fara kai ma, ka ga me Allah madaukakin sarki zai ma. A ƙaramin lissafi daure mana ka cika shekara 13. Da'awar ka fa da sanin ka duka duka bai wuce shekara 3 ba. Duka duka bai wuce shekara 3 ba. A cikin wanda Allah ya turo da manzanci ma wanda baya kuskure, sannan Allah madaukakin sarki ke karfafan shi da mala'iku, sai da ya shekara 13 kafin ya fara. Kai kuma ba kowan kowa ba, karatun ma bai zauna ba, fahimtar ma babu ita yawa. To kaga buƙata muke a shekara 13 kama fara karatu tukun na kai, kama fara karatu tukun na shekara 13 wanda manzo Allah yayi kafin ya fara jihadi. So saboda haka matasa, ku shiga hankalinku, yawa, ku dawo da hankulanku, ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Wannan fitinar, wannan fitinar, wannan fitinar, wannan fitinar, wallahi tallahi ku yi hatara da ita, ku yi hatara da ita. Dole ne mu gaya muku, mu dai na mu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Yawa, in kuka yi dariya ko kuka yi zagi, za ta zame muku kokiya a gaba. Wannan shine. Yawa, mu dai mun isar. Yawa, iyaka jarraba wanda Allah ya mana kenan, za mu iya buɗewa makaranta kuma mun isar da abin da za mu iya. Ya rage naka, ka yi zagi ko ka ɗauka ko ka yaba ko ka kushe, kyas ɗinka ne wannan. Wannan baya cikin lamuran Jamil. Haza la yahtalik sha'ran fi ra'si, baya kona gashi ko ɗai a cikin kaina. Kana maganan ka ne na banza kawai, duk maganar da kake na banza ne kawai, a banza nake kallon sa ne. Yawa, in na fahimci abu ga shi matsala ne, na fahimce shi matsala ne, kuma na fahimci dandan da yake cikin sa, kuma zan iya ba da gudunmawa in kauda shi, to duk duniya ba wanda ya isa ya ce wai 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 ba za a yi ba. A'a, ina, babu wannan. Yawa, shine. Saboda haka ya rage na kuma matasa. Ibn Baz ya ce sai aka yi umarni wa manzon Allah ya hijira, wa azina lahu fil qitali, sai da hijiran aka masa umarni da yayi yaki. Kuma yaƙin nan na farko me ne ya faru? Da difa'un nafs aka fara kafin tukunna. Summa amarahu an yuqatila man qatalahu, sai aka masa umarni ya yaki wanda ya yaki shi. Wa yakufa na, sannan Allah ya masa umarni akan ya kame akan wanda ya tubu bai yaƙe shi ba. Summa amarahu bi qitalil mushrikin, sannan sai Allah ya masa umarni da ya je ya yaƙe wa ne mushrikai. Hina yakunu dinu kulluhu lahu, ta hanyar da duk addini zai zama Allah ne. Summa kana al-kuffaru ma'ahu ba'da al-amri bil jihad, kafurai sun kasance suna tare da shi bayan an yi umarni da jihadi. Salasatu aqsamin, an kasa su ne gida uku. Akwai ahlus sulhi, waɗanda aka yi zaman sulhu da su, wal hudna, zaman lafiya, inna lillahi, wa ahlul harbi, da waɗanda suke yaƙi, wa ahlul zimma, da wanda ake zaman lafiya da su. Duba cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, insha Allah ta'ala. Yan uwa, ku yi haƙuri, wallahi gashi na ɗauko bayani, caji ya ƙare. Saboda haka insha Allah ta'ala zan dakata a nan. Za mu ci gaba insha Allah ta'ala daga inda muka tsaya a cikin wannan zama insha Allah ta'ala bayan mun yi caji.